Alƙawarin Jini, littafi na 1 da 7, wato 17. Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani iko da dama na kammala littafi na 16, gani cikin na 17. Zan ɗan yi mana tunatarwa game da muhimmancin riƙon amana da cika alƙawari. Lallai kam ki sake fahimtar dalilin. A addinin Musulunci, ko in ce kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce a cikin Suratul Nisa'i aya ta 58. Lallai ne Allah Maɗaukakin Sarki yana umarninku da ku bayar da amanoni zuwa ga masu shi, kuma idan za ku yi hukunci a tsakanin mutane, ku tabbatar da kun yi hukunci na gaskiya da adalci. Lallai ne Allah madalla da abin da yake yi muku wa'azi da shi, lallai ne Allah ya kasance mai ji ne kuma mai gani ne a bisa abin da ke zukatanku. Dalilin saukan wannan aya shine kafin a yi fatahu Makka, ya kasance ki wato makullin ɗakin Ka'aba yana wajen Usman ibn Talha. To a lokacin da aka yi fatahu Makka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Usman ibn Talha ya bashi kin ɗakin Allah mai alfarma, wato kin ɗakin Ka'aba. Ya bashi yana mai cewa, na baka ita amana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ki ya buɗe ɗakin Ka'aba, sannan ya ciro duk gumakan da suke ciki. A daidai wannan lokacin kuma babban sa Abbas da Aliyu suka buƙaci makullin ya kasance a hannunsu, amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi ya ba su kin ɗin, kamar yadda Sayyidina Umar ya ruwaito. Allah ya ƙara yarda a gare shi ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga ɗakin Ka'aba yana karanta ayan da take cikin Suratul Nisa'i kamar yadda fassaran ayan ya gabata, sannan ya mayar wa Usman ibn Talha makullin. Wannan abun ya baiwa Usman mamaki da sha'awa sosai, ya kuma sa ya ƙara ƙaimi inda ya karɓi addinin Musulunci bisa wannan dalili. Tunda dai a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya samu nasara a kansu ya cika wannan amanan, ya nuna mana cewa addini na gaskiya ne. Wannan dalili ya sa Usman ibn Talha ya ji daɗin hakan, nan take kuma ya karɓi addinin Musulunci, ya karɓi kalmar shahada. Anas ne ya ruwaito wannan hadisi cewa ba kasafai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake huɗu ba sai ka ji ya ambaci alƙawari, riƙon amana, alƙawari, cika alƙawari, riƙon amana. Baya huɗu ba tare da ya ambaci waɗannan abubuwa ba. Kabbara inna ta yi cike da jin daɗin ƙisar da baba ya kawo mata. Kafin ta kai kuwa ta sake yin magana, ya ɗora da faɗin cewa saboda haka ne nake son in ƙara tunatar da ke da kuma miki kira akan wadda nake yi miki. Matuƙar kika ga an fasa auren nan ko kuma bai yiwu ba kamar yadda yayana ya yi buri, to ki tabbatar cikin biyu an samu ɗaya. Ko yaron nan da kansa ya zo ya ce ya fasa aurenta, ko kuma ya zamana bana raye ne. Tabbas waɗannan dalilai su ne kaɗai za su kai ga a fasa wannan aure. Amma duk tsawon lokaci muddin na raye sai mun jira bayyanansa. Jikin inna ya yi sanyi ta kalle shi, duk da kisar da ya bata ta taɓa mata zuciya. Tana jin akwai maganganu sosai a bakinta, sai dai hujjar da ya kafa mata ne yasa jijiyoyin jikinta suka sa ya ɗaure ta da su, har ma take jin ba za ta iya ce komai ba. Yana shiga bedroom ɗin shi kuma kayan jikinsa ya cire tare da ɗaura tawul, ya je zauna gefen gado yana tunano yadda al'amarin ne ya faru. Tabbas ba don sanin da sabanin da aka samu ba, to babu yadda za a iya kasa haɗuwa da ita. Ya yi nisa a tunani, hoton fuskanta ya sake dawo masa kamar yadda take a gabansa, fuskar nan cike da fara'a. Rintsa ido ya yi sannan ya saurin cusa yatsunsa cikin gashin kansa. Lokaci guda ko ya tuno ko waye ma take murmushin nan ne wadda ya haddasa masa bakin ciki da rashin jin daɗi. Tsaki ya ja mai sauti, lokaci guda kuwa ya kai wa iska bugu. Lallai akwai matsala duk ranar da na sake ganin kin sake ma wani makamancin wannan murmushin. Ya yi magana a fili lokacin da yake miƙewa ya nufi hanyar bathroom ɗinsa. After some minutes ya fito jikinsa da alamun ruwa wadda ke nuna mana cewar wanka ya. Slowly yake tafiya, jikinsa na matuƙar sanyi sanyi. Ba kowa ne zai gane haka ba saboda yanayin da yake ciki ne ba kaɗan ba. Yadda yake tafiya zai ba da sha'awa, tamkar wani gawurtacce kuma ingartacce jarumi. A gurguje shirinsa na bacci saboda zuciyar shi da take cunkushe. Yana gamawa kuwa ya shafa man A jikinsa da turaruka ya bi lafiyar gado. Damuwa ne ta sake masa barazana ba tare da ya wani abu ba. Nan kuwa ya kwanciyarsa daga shi sai bobza da amles ɗin da ke jikinsa, idanunsa a kulle. Damuwa suka ƙoƙarin kaucewa daga fuskansa wadda ke kawo masa ziyara. Bacci ma kasa ɗaukar sa ya duk iya satan shi, duk da an ce bacci ɓarawo ne, sai dai da ƙyar ya nasarar sace shi. Wasa-wasa daga wannan ranar akalla sai da ya ɗauki kwanaki 3 yana zagaye a cikin unguwar Kwanan Magi ba tare da ya ga ko ɗaya da ya sani ba ko kaɗan. To Allah dai da ikonsa, idan ya je bai samu ganin inda suke ba, baya ta bai taɓa haƙura ba, haka gobe zai ɗauki jiki ya je. A kusan kullum amsa ɗaya ne, baya haɗuwa da ko da mutum ɗaya wanda ya san su. A haka ya kwanaki 3. A ɓangaren Daɗi ko, bayan da suka yi magana da Mamma, lokacin da ya tambaye ta dalilin da ya sa Hamma ya kashe waya, ta ce bata sani ba. Ta yi magana akan matsalar ɗin, sannan ta sanar da shi sakonsa. Wannan dalili ne ya sa Daɗi yake tunani kawai gare ya kira shi, tunda shi idan ya kira baya samun sa. Sai dai shiru da ya yi har yanzu kamar an shuka dusa ne. Haka lokacin nan ko da yake ta tafiya ta ƙi sanar masa. Saboda haka ne Daɗi ya sa ya kasa gane waye mai gaskiya a tsakaninsu. Shi bai ji daga gare shi ba, ita kuma ta sake tabbatar masa da ta faɗi saƙonsa. Wannan dalili ya sa kawai ya sake kiranta. Yadda Mamma bata yi zato ba haka yi mata faɗa kata kata, bata san dalilinsa ba. Shiru ta yi sai da ta bari ya gama sannan ta bashi haƙuri. Katse kira yayi, yadda ta yi masa magana da ba da haƙuri ne yasa ba zai iya jure haka ba. Yana kashe waya. Ita ma a nata gefen ajiyar zuciya ta yi, sannan ta ƙudurce a ranta yau ko me zai faru dole ta gwada wa Hammajan ido. Tana ganin zai fi fahimtar abin da take son sanar da shi. Waliyo Allah. Wannan takaitacce kenan kuma farko daga cikin littafin Alƙawarin Jini, littafi na 17. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Wannan littafi dai yanzu muka fara shi, kuma dai zan iya ce alhamdulillah. Babu dai wani abin da zan ce, sai dai kawai in ce ya samu aiki ne fa daga Hauwa Muhammad Usman. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi nake cewa a yi sauraro lafiya. To wannan kenan. A ci gaba da labarin namu, washe gari da safe a falo Mamma ta zauna, gudun kada ya fice daga gidan bata sani ba yasa ta zauna dakon fitowarsa. Cikakkun minti 5 bata yi ba kuwa sai gashi ya fito da sauri sauri yana shirin fita. A tsaye ya gaide ta ba tare da ya zauna ba, ya kama hanyar fita da sauri. Tana kallon sa, ta ƙi yin magana sai da ta bari ya je dab da ƙofa zai fita sannan ta kira sunansa. Tsayuwa ya yi tak a inda yake kafin ya juyo a hankali. Cikin mutuwar jiki ya kalle ta, fuskarsa da alamun damuwa. Ma na zo ne? Kai ta girgiza masa cikin sanyi, ya dawo ya nemi guri a kujera ya zauna. Fuskarta tana jiran ta zai me zai faɗa mata. Duk jikinsa ya sanyi wani irin haka, shi ma ya kasa ɗago kai bare ya kalle ta. Ina za ka je ne by this time around kake sauri? Maganar ta ne ta katse masa tunanin da yake yi. Saurin ɗagowa ya kalle ta, sai dai ina ko inda yake bata ɗaga kai ba bare ya sa ran za ta kalle shi. Sake haɗa rai ta yi saboda ba ta son fushi, wai ba ta son bashi fuska. Kai nake sauraro, ka tsaya kallo na. Haɗiyan yawo ya fara yi da ƙyar, cikin sanyi ya furta mata, unguwa za mu je. Kai da waye? Am tare da Sultan ne. Ina ne unguwar da za ku je? Shiru yayi tare da nazarin inda zai je. Zuwa can dabara ta faɗo masa. Ma gidan su Sadiq za mu je. Kallon rashin yarda da abin da ya faɗa ta masa kana ta ce, ka tabbatar da abin da ka faɗa haka ne? Shiru ya sake sannan ya ɗan girgiza kai. Ema to Allah ya tsare hanya. Make sure ka kunna wayanka, idan ba haka ba fa wallahi wallahi billahi lazi ka ji rantsuwan da na yi maka. Ema shikenan, ka je, Allah ya dada ku lafiya. A sabule ya amsa da amin. Ya tashi zai tafi, ya sake waiwayowa ya kalle ta. Canjin da ya gani a fuskanta ne ya bashi tabbacin rantsuwan da ta yi ba kalau ba. Dole ne ma akwai dalilin da ya sa ta masa haka. Take ji zuciyar shi na raya masa fasa fitar, idan ya koma ya ɗauko wayoyinsa zai fiye masa. Har lokacin tana zaune bata motsa ba ya fita. Ya zo fita, ita ma da ta ga fitarsa da wayoyi a hannu ta yi ajiyar zuciya a hankali, inda a fili kuma take faɗin, Allah ya taimake ka, amma da yau na gwada maka fushin da baka taɓa ganin na yi irin shi ba. Yana fita daga gida, shige mota ya bar unguwan da gudu ba tare da ya nemi rakiyan Sultan ɗin bai kama hanya yana ta tunani. A wannan karo na farko da ya fara tafiya kenan tsawon kwanakin nan da suka gabata da kansa yake ta bulayi. Tabbas bai ji a jikinsa zai haɗu da ita ba, tun da gashi yana neman shafe yini guda Kwanaki 4 kenan yana nan yana nan, amma amsar iri ɗaya da yake maimaita samu a wurin da ya samu. Wai haka kullum zan yi ta yawon neman ki ba tare da na samu inda kike ba, har ina kika ɓoye ne? Ya kamata a ce kin gwada min inda kike rayuwa tun gabanin zuciyata ta tsaya. A fili kuwa ya magana yana mai haɗawa da sakin wahalalliyar ajiyar zuciya daidai lokacin da ya karkata kan mota zai shiga Kwanar Magi. A hankali ɗaya daga cikin wayoyinsa ta fara kuka, slow ya fara tafiyar ganganci wadda ya ɗauko ta, sannan ya riƙo wayar. Bisa mamaki sunan Daɗi ya gani, da sauri ya amsa kira, ya jingina ta da kunnensa, bakin har da shakin gurin yin sallama. Ga Daɗi kuwa kafin ya kira Hamma sai da ya fara kiran Mamma don tabbatar da Hamman ya kunna wayoyinsa kamar yadda ya bata sako da kuwa haka. Inda ya samu tabbaci akan buɗe wayoyin kuwa daga gurin Mamma, kai tsaye suna gama magana ya kira shi daidai lokacin. "Sannu ubana." Cikin muryar faɗa na ce, "Sannu ubana." Cikin muryar faɗa Daɗi ya ci gaba da furuci yana jin mai Hamma zai faɗa masa. "Barka da safiya, Dad." Kalmar da ya yi tsammani kenan da ta fito daga bakinsa ba tare da ya tsara fitar ta ba a lokacin. Ajiyar numfashi Daɗi ya ba tare da ya amsa gaisuwar ba ya ci gaba da faɗansa, "Hamma, wato reni ne yasa ka kashe wayoyinka ko kuma me dalilin yin haka?" "A'a Dad, ba na jin daɗi kwanakin nan ne." "Jin daɗi? Dama yanzu don ubanka a Najeriya na akwai mai jin daɗi ne? Waye zai ce maka yana jin daɗi dama yanzu?" Shiru yayi ba tare da ya magana ba. Jin hakan ne yasa Daɗi ya rufe shi da faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, sai da ya masa tatas. Bayan ya gama balbale shi da ruwan faɗa, dan ya watso masa jawabin abin da yake faruwa da dalilin hakan. Su shirya shi da Sultan gobe gobe su kama hanya, zai turo musu da sako ba da jimawa ba. A yau duk abin da suke buƙata su yi su gama, duk shirye-shiryen da za su yi su tabbatar sun tafi. Ba na son ɓata lokaci ko wani wasa. Ba don Hamma ya ji daɗin hukuncin Daɗi da ya zartar ba ne kawai, kawai dai yana so ya masa biyayya ne. Ya amshi umarninsa sannan suka yi sallama, duk da maganar Daɗi da yake masa ƙara jaddada masa ne ba yabo ba fallasa. A gefen hanya ya gangara ya fakin, tunani daban-daban suka ci gaba da yawo a kwakwalwarsa. A hankali yake tunanin kan maganar Daɗi yanzu. Ba da bata lokaci ba ya ɗauki lokaci shiru ba tare da ya san abin da ya kamata ya yi ba, kawai da yana tsaye a gurin ɗin ne kamar wadda aka tilasta masa haka. Kansa ya ɗago daga sit ɗin nan ya kai jikin steri ya rufe idonsa. A fili yake magana tare da nuni da buƙatar taimako. "Haka zan sake tafiya ban ganki ba? Allah ka taimaki wannan gajiyayyen bawa naka." Tun da ya tsaya a gurin bai fita daga motan ba, sai dai idan ya ga mutane sun zo wucewa zai ta kallon su. Haka duk keke napep da ke shige da fita a unguwar ɗin, sai dai in bai gabta ba, in za su gifta ba sai ya duba. Haka ya ta kalle kalle ko Allah zai sa ya yi dacen ganinta a rannan. Har yamma yana tsaye a gurin ɗin da ya fakin ya kasa motsi, har irin sallar la'asar. A sanadiyar kiran da Sultan ya masa ne ya katse masa tafiyar su, yake sanar da shi tafiyar su gobe, ya katse masa hanzari. Dalilin kenan da ya sa ya dawo da sauri, tunda ya ce wa Mamma tare da Sultan za su fita, don yanzu kuwa idan ta gan shi shi kaɗai za ta ɗauke shi matsayin mai dama. Ya ga yanayin ta ɗazu, so haka ya ba da nunin komai zai iya faruwa da shi matuƙar ya bari Sultan ya riga shi zuwa gida. Tukin gangancin da ya fara yi na je ka mutu kawai yake yi, yake ta gudu a hanyar daga Kwanar Magi zuwa Mayangu Road. Ko minti 15 bai ba ya ƙariso a daidai wannan hanyar ɗin da zai shiga unguwar su Sultan. Ya tsaya ya fakin ya fara ƙoƙarin kiran shi. Yana ɗaga ce, "Gaye, kana ina ne?" Abin da ya faɗa kenan a zuciyarsa yana jin wani yanayi tare da cewar wani abu ne. A jiyar zuciya Hammai, "Gani a layin ku." "To shikenan, ka fito yanzu." Sultan ya ce okay, ya ajiye wayarsa. Tsakanin wayarsu ko minti 5 ba a bai fito ya shiga mota suka kama hanyar gida. Shirin duk da ya kamata su yi sun gama. Nan suka kira Sadiq ya ce mishi su ma ya gama komai, jiran lokaci kawai ke yi. Sun ajiye batun su kan za su haɗu a airport kawai gobe idan Rabbi ya nufa. Daga nan suka bi juna da fatan kare kana suka ajiye waya. Bayan nan shi ma Sultan ya sallama da shi ya wuce gida dan ƙarisa sauran abubuwan da suka rage mishi na tafiyansu, tun da gobe gobe ne tafiya. Washe gari da misalin ƙarfe 6:30 suka bar gida tare da ahalinsu da suka yi musu rakiya. A wannan kwarin ma kuwa sun riƙa Hamma babu Daɗi kamar wancan lokacin tafiyarsa na farko. Bai so tafiyan ba, musamman a wannan lokaci da yake sa wa ransa dauriya, ba don komai ba sai don yana son faranta wa iyayensa. Shi yasa zai yi komai kawai ba tare da ya taɓa masa musu ba. Dalilin hakan ko ƙarfe 7 da mintuna jirgin sa ya ɗaga domin Tafiya zuwa USA. Sun yi tafiya na aƙalla awanni 13 da mintuna daga Najeriya zuwa ƙasar Amurka kafin jirgin su ya samu damar sauka. Kai tsaye saukar su ba su yi wani abu ba, kawai aka ɗauke su zuwa university ɗin. Bayan sun huta tukun, washe gari idan sun huta gajiya sai su tunkari makasudin abin da ya kawo su. To wannan kenan. A can Najeriya kuwa, a satin nan da ya kama take jin jikinta babu daɗi, ga exam ɗin da suke yi, ba ta samun dawowa gida da wuri. Idan ta dawo ɗin ma ba tare da wani abu ba, sai dai kawai ta fara ƙoƙarin haɗa hada-hadan neman medicine saboda ciwon kai da ya takura mata. Gefe guda kuma tunanin da ya addabe ta fiye da lokacin baya. Lokacin da ta fito daga exam tana zaune ta kaɗai yayin da take buga uban tagumi da baƙin gilashin da ta zuba wa idonta. Yanda take jin zuciyarta cike da tunaninsa ne yasa kawai hawaye ya gangaro mata. Bata san lokacin da abin da ke faruwa da ita ba sai da ta ji saukar wani abu a jikinta. A hankali ta sa hannu ta goge fuskanta. Abin da ke faruwa ne ya bata mamaki ganin tana kuka ba tare da ta sani ba. Babu wani abu sai zallar hawaye da ke sauka. Jakarta ta buɗe ta zaro hankicif ɗin da ya bata tun karon farko kafin su yi sabo gentle. Ta fara goge fuskar ta yayin da wasu hawayen ke saukowa kamar ana tunkuɗo su. Bata fasa goge su ba, ta ci gaba da yi sai da ta yi kukanta mai isarta. Ta rarrashi kanta, ta tattara kayayyakinta waɗanda suka rage mata, ta kama hanyar koma gida. Kwanaki sun daɗa turawa a ɓangarenta, sai dai a kullum babu wani ci gaban da take gani dangane da damuwarta. A kullum idan ta zauna ba ta da aikin da ya wuce tunani da zubar da hawaye. A kwanakin kuwa a ƙanƙanin lokaci fuskanta ya sauya ya yi fayo saboda rashin wadataccen nutsuwa. Inna kanta na cikin damuwa wannan kwanakin. Lamarin na ya fara damunta, duk da dai ta san damuwarta akan idan ta tambaya sai dai a ce mata ta cika matsawa da yawa, sai dai kawai ta sa mata ido ne, amma abin na damun zuciyarta. A duk sanda ta kalle ta sai ta ji babu daɗi saboda yadda take zama shiru. Ko aiki ba ta samun nutsuwa, babu kuzari da ita kamar can baya. Ita dai ta kasance ne mai kazar-kazar. Soyayya da damuwa ne yasa ta koma ba ta iya komai. Irin kunyar nan ma da aka san ɗiyan Fulani da shi, to shi ɗin ma a yanzu ta ajiye gefe saboda yadda damuwarta yake bayyana a fili. Ganin lamarin nan ba na karewa ba ne yasa inna ta yanke shawarar nemo mafita ta hanyar bin umarnin da zuciyarta ke bata. Lokacin da suke magana da baban Sabina, ta bar shi ne akan tana son yin tafiya, amma shi din ma bata fito fili ta sanar da shi dalilin tafiyar ba. Da ya takura mata da son jin dalilin da zai kai ta, kawai ta ce masa tana so ta je ta ga gida ne, ta samu ta zagaye danginta, kasancewar ta jima bata je ba. Gefe guda kuma an yi mutuwa ba adadi a familinta, bukukuwa da haihuwa duk ba tare da ta samu damar zuwa ba. Sai dai gefe ɗaya tana son zuwa ne ta yi gaishe gaishe. A ƙasar ranta kuwa ta ta'allaka hakan ne akan lamarin yarinyarta, tana son karɓo mata taimako gurin babbanta ko Allah zai sa ta ta dangana, sa wa ranta haƙuri da salama na rashinsa. Idan kuma Allah ya nufa suna da rabon ganawa, to tabbas za ta fi kowa farin ciki da faruwar wannan al'amari. A cikin takaitattun lokuta ne take wannan shawara, ta bar shi akan zuwa ƙarshen satin nan idan Allah ya zagayo da su rai da lafiya, inda aka ce ta tafi ranar Juma'a, zuwa Lahadi ta kamo hanyar dawowa. Wannan kenan. A can USA kuwa, cike da gagarumar nasara suka fito da komai da komai nasu. Hannunsa ɗauke da haɗaɗɗiyan jakarsa mai ɗauke da jimillan takardunsa, fuskansa haɗe babu alamun walwala ko farin ciki da annuri. Ƙarisowa gurin su Sadiq yayi wadda yake zaune a gefe, ya kalle shi. Ganin halin da yake ciki ne bai cika son magana ba akan abubuwan da ke faruwa yasa ya zauna. Idan har suka tambaye shi, babu tabbacin zai faɗa musu abin da ke faruwa a ciki. Wannan dalili yasa suka kalle shi suka ambaci, "Gaye, ya ake ciki?" Ɗauke kai yayi kamar bai je su ba bayan ya zauna a seat ɗin da ke kusa da su. Cikin nuna halin ko in kula ya fara magana, "Idan kun shiga za ku san komai da ke faruwa a ciki." Kallon juna suka yi kafin Sultan ya yi ƙwaƙƙwaran magana. Wani bature ya leko yana tambayar su, "Aliyu Muktar?" Karkatar da kai suka yi dukansu jin an kira sunan Sultan. Hankali kuma ya miƙe bayan ya kalle su duka, bakin su ɗauke da addu'a ne kawai ga baki ɗaya. Sadiq ya shi da fatan samun nasara. Gogon ko ɗago kai bai yi ba, murmushin ƙarfin hali kawai Sultan ya sannan ya wuce ciki bayan ya mai da ƙofa ya rufe guri. Gurin da ya rage daga Sadiq sai Hamma da sauran abokan karatunsu da aka kira su tare, amma magana ta fatar baki bai haɗa su ba. Bayan Sultan ya shafe akalla minti 30 ya fito da murmushi. Canjin da Sadiq ya gani ne daga fuskarsa ya sa ambatan "Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin."
Duk da bai san makasudin sauyin da ya gani din ba. Kusa da shi Sultan ya zauna kamar wani menene, ya miƙa masa hannu cikin tsananin farin ciki. "Gaye, gaskiya Allah kaɗai ya isa abin godiya. Tabbas mu ɗin masu nasara ne tun daga haihuwa." Murmushin gefen baki Sadiq da nuna farin ciki ya ce, "Allah ko mutumina, sosai ma. Amma dai kawai ka bari na fito mu yi maganar, ka san yanzu babu lokacin yinta, idan mun koma za mu tattauna." Dariya suka yi tare da bawa juna hannu, sannan Sadiq ya miƙe tare da faɗin, "Sai na fito, yan uwa. All the best, guy." Sultan ne ya faɗa masa tare da murmushi kafin ya wuce. Shi ma ya kalli Hamma, sannan ya juya ya tunkari ƙofar shiga zauren ganawar ɗin. Shi ɗin ma kuwa kamar su ɗin, daidai adadin lokacin da ya ɗauka ya fito ta ciki tare da fuskarsa da yake kunshe da fara'a mara misaltuwa. Yana zuwa daidai inda suke, ya buɗe baki cikin tsantsar farin ciki ya rungume Sultan tare da faɗin, "Kai gaye, gaskiya gaskiyarka ne da kace mun tabbata masu sa'a da nasara. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne a gare mu." Murmushi shi ɗin ma ya masa tare da shirin magana suka ga Hamma ya miƙe. Kallonsa dukansu suka yi yayin da suke jin su cikin farin ciki, shi kuwa akasin hakan ɗin. Ba za ka taɓa ganewa a me yake ciki ba, farin ciki ko baƙin ciki. Magana suke son yi masa, babu wanda ya san actually abin da zai furta. A tare suka furta, "Gaye, are you happy?" Ba za ka ji ba zata suka ji ya yi musu amsa, "I'm not." Da mugun mamaki suke kallon sa a fuskansu. Kusa da shi suka zo, bakinsa har sarƙewa ke wajen tambayar sa me yasa hakan. Bai tanka musu bai fara tafiya tare da sassautawa, da sauri suke bin sa. "Ba za ku gane ba," ya yi furuci ƙasa ƙasa ba tare da ya ba su damar jin abin da ya faɗa ba. Da sauri sauri yake tafiya, binsa suke tare da watso masa tambayar dalilin da yasa baya farin ciki na gagarumin nasarar da suke samu wadda kowa ke buri. Tun da ya ce musu baya farin ciki, bai ƙara magana ba har suka dawo gida. Yadda duk suka nufo wurin kuwa fuskansu da haka babu alamun fara'a a fuskarsa, ya wuce ya bar su a wurin. Ya ɗauki tsawon lokaci a banɗakin kafin ya fito yana haɗa fuskansa, saboda ko kaɗan bai shirya musu bayanin dalilin da ya sa shi faɗan haka ba. "Wai me yasa kake haka ne dan Allah?" Sultan ne da ya gaji da shirun ya masa tambaya. Ya ɗago kansa daga tsaye da lokacin da yake gaban miro, ya saurin wayoyowa ya kalle su. "To da aka yi me kuma?" Ya tambaya fuskansa da alamun ƙarin bayani. "Kafi kowa sanin abin da ya faru. Mun tambaye ka me ke damunka, amma ka ƙi ka ba mu amsa, ka wuce ka bar mu a tsaye. Me kake nufi ne?" Murmushi shi din ma ya sannan ya sake barin su ba tare da ya ce komai ba. Shiru ya musu sai da ya gama abin da yake yana da niyyar fita, ya juyo kalle su kamar zai magana, sai kuma ya fasa fice abinsa. Matukar haushi ne ya kama Sultan, ya fice kawai. Nan fa ya kalli Sadiq inda ya rage daga Sultan sai Sadiq, kamar menene an ɗaure musu lamarin ya ɗaure musu kai. Ta ya za a yi abin da yake damunsa ba zai iya faɗa musu ba? Yana tunanin halayyar Hamma masu matuƙar ɗaure kai da wuyar sha'ani. To wannan kenan. A can Najeriya kuwa, to shi kenan, juyowa Daɗi ya yi daga lokacin da yake tsaye, ya cire wayarsa daga kunnensa ya ƙara kira. Siririn tsaki ya yi kafin ya sake danna kira, ya maida ta kunnensa. Kusan minti guda kafin ya ji wayan ta fara ringing, alamun kiran da yake yi ya tafi. Ajiyar zuciya ya kafin ya maida wayan handsfree. "Assalamu alaikum wa rahmatullah," muryar Hamma da ya yi magana cikin sanyin murya. "Wa alaikas salam wa rahmatullah," Daɗi ya amsa masa yayin da yake jin muryar Daɗi da farin ciki, yayin da muryar Hamma kuma cikin wani irin yanayi. Daɗi ya fara tambaya lafiyarsa saboda yadda ya yana magana kamar yana cikin wani yanayi saɓanin farin ciki. Lokacin da ya tabbatar wa Daɗi lafiyarsa kalau, Daɗi ya sake watso masa wata tambayar, da fatan an yi nasara. Numfashi ya sauke sannan ya furta, "Eh Daɗi, mun yi nasara." "To alhamdulillah." Cikin farin ciki Daɗi ke magana, "Yanzu za ku dawo nan kusa ko kuma sai nan gaba?" "Ba za mu dawo nan kusa ba Daɗi, za mu jira nan da kwanaki 2, duk yadda ake ciki zan sanar da ku." "To babu damuwa, sai ku jira ɗin mu ga abin da za a yi ko, amma dai sun sanar da ku wani irin aiki za ku yi musu ne?" "A'a." Ajiyar zuciya ya sannan ce, "Eh Daɗi, sun sanar da mu, sun ce za mu yi aiki da hukumar bincike ta manyan laifuka ta can wajen su FBI investigation, federal waye waye investigation." "Oho, masha Allah, to Ubangiji ya muku kyakkyawan jagora." Amsawa ya da amin, inda har ga Allah bai so zama a wannan ƙasa ba, duk tunaninsa akan ya dawo Najeriya ne a kwanakin da ya rage. Sai dai yadda ya ji Daɗi na magana ne dole ya sa jikinsa ya sanyi. "Shikenan, duk yadda aka yi dai yanzu dai sai dai mu kawo muku ziyara ko kuma yanzu kai mu da kai sai dai ka kawo mana ziyara," Daɗi ne ya furuce cikin murmushi da zolaya. Bisa dole ya ce, "Daɗi, haka dai suke nufi, amma ni.
Shiru kuma ya kasa ƙarisawa saboda ya sani yanzu Daddy zai rufe shi da faɗa in ya ji abin da zai faɗa, shi yasa ya shiru. Amma kuma me, na ji ka shiru baka ƙarisa ba. Nothing that, but kawai dai zan ce ka gaida mutanen gida, a gaida mamma. Murmushi ya sannan ya katse wayarsa. To wannan kenan a ci gaba da labarin namu na littafin Alkawarin Jini. A can ɓangaren Sabina kuwa, a daidai wannan lokaci kuwa inna ne take shirin barin gida domin ta jajirce ne sai ta yi tafiya ba fashi. Yadda ta ɗaura niyyar tafiya ita a wannan lokaci ba abin da zai sa ta fasa yin ta cikin hukuncin Ubangiji yadda ta tsara hakan ya kasance. Ranar Juma'a bayan an sauko daga masallaci, inda ya kasance Sabina ba ta da exam, suka yi sallama bayan ta mata nasiha sosai ta kula da kanta ta kula da gida. Daga nan har babanta suka mata rakiya har can station. Oyo Allah, tashan motoci fa nake nufi. Inda suka shiga motar su sannan suka komo gida. Jikinta ya sanyi, cikin zuciyarta take tunani wani irin yanayi tamkar da bi innanta. Kwana 2 kacal innanta ta yi ba ta garin, al'amura suka daɗa cakuɗe mata yadda take kwanakin ɗaukan yadda ta ɗauki kwanakin tafiyar inna sai take gani kamar ta share sama da wata guda ne, kasancewar kamar yau da ya kama ranar Lahadi. Ranar da inna za ta dawo, tun da safe ta gama komai ta ɗauko littafinta da niyyar karatu. Akai akai take ɗago kai tana kallon hanya cike da sa ran za ta ga innanta. Har kusan magariba tana dakon innanta amma shiru har rana ta ɓuya. Jikinta ya gama mutuwa, ta yi saduda kan inna ba za ta dawo ba. A daidai lokacin da kuwa ɓacin rai mai tattare da jin haushi ya sa ta silli da littafin ta gefe guda tana kunkuni, niyyarta ta shige ɗaki ta ɗauki hijabi. Zaman kaɗaici ya ishe ta, ko ƙofar gidansu ne ta leƙa ta ga gari shiganta ciki. Ba da jimawa ba inna ta yi sallama a cikin gida. Da sauri ta leƙo saboda duk tunaninta sallamar da ta ji ba gaskiya ba ne. Tun safe ta hakan kunnuwanta ke mata wannan amsa kowa ɗin, shi yasa ma da ta ji yanzu ma bata fito ba. Leƙowa ta yi a tunaninta ma ko za ta samu, duk da ta damu ne. Ido huɗu suka yi da inna tana shigowa, bata bari ta ƙariso ba ta kwasa a guje zuwa gaban inna. Wani runguma ta yi mata cikin ihun murna take faɗin, "Inna ta, oyoyo inna ta." Murmushi inna ta yi mata mai tattare da soyayya tare da faɗin, "Mama na, oyoyo." Duka suka sake murmushi. Sabina ko farin cikin dawowar inna ne yasa hawaye ya zuƙo mata. Sun ɗauki mintuna 2 zuwa 3 a rungume da juna kafin ta yi magana. "Sake ni mana uwata, na yi alwala na yi sallah." Murya a sanye ta ce, "Kai inna, bara na ji ɗumin ki mana dan Allah. Yau dai kam na ji za'iran yarinya. Sallar ce zaki ce ba zan yi ba sai kin ji ɗumi na? To shikenan, sai ki yi ai. Amma dai inna ai sai ki bari ki huta tukun daga saukanki a gari, shikenan gari da sauran haske ba." Murmushi inna ta yi kafin ta fara ƙoƙarin cire ta daga jikinta, ƙara kankamo innan nan ta yi ta rungume ta. Duka inna ta kai mata. "Yau zan ga ikon Allah, ikon mai hana mana, mai hana, ikon mai mana ruwa da iska, mai tsaga ido ba zafi. Allah ne fa ba zan sake ki ba. Ki sake ni na yi alwala ki ce ba za ki ba, za ki sa ni na rasa jam'i kenan. To in na ki na bin jam'i a gurin mace ai ba wajibi ba ne, maza ne, ki bari kawai. Abin da aka ce shine mace ta yi sallah a ɗakinta ko masallaci, ta yi a ɗakinta. Mu a yanzu idan aka ce masallaci za mu je, ai ba haka ba ne. Mu fa inda aka ba mu damar masallaci to idi ne ko juma'a. Yanzu mu juma'a ma in za a je sai mutane su ta taruwa a kanka, wasu ma za su ce wai ka zo da sabon addini ko kuma ka yi abin da ba shi ba. Haka ne to, amma dai sake ni sai na yi alwalan ɗin tun da na dawo, ba guduwa zan yi ba. Muna nan tare da ke." Ɗagowa ta yi daga kanta da ke jikin inna ta kalle ta sannan ta sake ta tare da faɗin, "Allah inna na, tun da kin dashi kenan. Da kika tafi kika bar ni, kar ki ji yadda nake ji kamar wadda kika shekara ne." Dariya inna ta yi ta ɗauki buta. "Allah kuwa nema da kika tafi nan ko tunani haka yi min yawa." Bayan gida inna ta shige yayin da Sabina ta ci gaba da magana, "Ai duk da na san hakan zan yi zaman nan babu daɗi, sai mu bar baba shi kaɗai kawai ai. Shine za a bar baba shi kaɗai." Tana faɗan haka ta ɗauki buta tare da zuba ruwa ta fara alwala. "Gufranaka. To dama idan dan kinki ne kawai shi yasa ne ma ban takura miki ba, amma tun fari na yi niyyar tafiyan ɗin da ke ai. Kawai dai kina jaraba ne yasa na yi miki shiru, ban tilasta miki tafiyan ba. Na san kina karatu." Murmushi ta ba tare da ta ce komai ba ta ci gaba da alwala. Lokacin da ta gama komai ba ta ce komai ba, tana idar da alwala ta da sallah. Bayan idar da sallah ne ta ɗora kanta jikin kan cinyar inna lokacin tana yin addu'a ta ci gaba da haka sai da ta ga ta jim tana kallon fuskan Sabina da idon take rufe. Maganganun da suka yi da babbanta a tafiyar da ta yi ta fara dawo mata ƙwaƙwalwa.
Tun shigar ta gidan, bayan sun gaisa da 'yan uwanta, matar babbanta ta shige ɗaki suka gaisa. Tana zaune gabansa bayan sun gaisa. Ta ɗan yi jim tana tunanin yadda za ta bashi labarin abin da ya faru. Muryarsa da ta ji yana tambayar ta, "Mai Ramu, da fatan dai lafiya?" Sai da ta kalle shi sannan ta jinjina masa kai, "Lafiya lau muke babba, amma dai ba kalau ba." "Subhanallah, to me ya faru?" Maganar Hafsatu ne. Wani abu ne ya samu Hafsatun ko kuwa babanta? "A'a babba, lamura ne da suke ta faruwa, sai dai ina jin tsoron wani al'amari." Tambayar da babba ya mata kenan, me ke faruwa cikin tsoron wani al'amari haka? Yanayi na damuwa ta warware masa abin da ke faruwa, dama wadda yake faruwa da wadda ya faru tare da koron baki ta sanar da shi tun daga asalin haɗuwar Hamma da Sabina. Murmushi babba ya sannan a hankali ya fara cewa, "Kar fa ki sa wa ranki damuwar komai, alkhairi ne ya haɗa su kuma shi zai ci gaba da wanzuwa tsakaninta da shi, babu yadda za a yi a raba su. Abin da nake so da ke shine in Allah ya kai mu gobe zan yi istihara, da yardan Allah zaki ji bayanin komai zuwa gobe, tun da kin ce jibi zaki koma ko?" "Alhamdulillah, insha Allah babba, jibi nake son juyawa tun da har na bar yarinya ita kaɗai, gashi kuma tana jarabawa. To Allah ya kai mu rai da lafiya ya nuna mana ya samu cikin masu imani, amin summa amin. Duka duka nema a nan zan tsaya cikin littafi na 17. Amin haƙuri da uzuri, mu haɗu a littafi na gaba, wato 18. Don haka duka duka ni ɗan Hamza nake cewa a madadin Hauwa Muhammad Usman, ɗan Hamza nake cewar a yi sauraro lafiya, ko kuma sai a huta lafiya a cikin littafin Alƙawarin Jini.